Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ana ƙarancin sabbin naira a banki, wasu mutane na tallar su a cikin tasha a garin Zaria. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kukan kan ƙarancin sabbin kuɗi, an ga wasu mutane na siyar da kuɗin a kasuwa. Wani wanda ya sayi kuɗin ya bayyana yadda ya sayi kuɗi na 20,000 a kan farashin 25,000 a jihar Kaduna. Babban Bankin Najeriya ya ɗage wa'adin da ya sanya na daina amfani da tsoffin kuɗi a ƙasar. A Zaria, jihar Kaduna, a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin sabbin naira a Najeriya, an ga wasu mutane suna tallar su a tashar Daɗi da ke Sabon Gari a birnin Zaria ta jihar Kaduna. A cewar rahoton da muka samo, masu tallar kuɗin na karɓar ƙari mai yawa kan adadin sabbin da suka ba mai buƙata, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ce ya ga damin kuɗaɗe da yawa da ake tallar su tsirara a tashar Daɗi da ke yankin Kwangila a garin Zaria. Majiyarmu ta gano cewa ana siyar da ɗaurin 200 a farashin 30,000, ɗaurin 500 kuma ana sayar da shi a farashin 70,000, ɗaurin 1,000 ana sayar da shi a kan farashin 130,000. Sai kuma ɗaurin naira 100 ana sayar da shi a kan farashin naira 16,000. Malam Muhammadu Bello, wani mai tallan sabbin kuɗi, ya faɗa mana cewa sukan biya 70,000 zuwa 130,000 don samun naira 500,000, ya danganta da darajar kuɗin. Sai dai Bello ya yi bayanin gaskiya inda suke samun sabbin kuɗaɗen da kuma yadda suke samu ba. Yadda wani ya siya 20,000 a farashin 25,000. Mr. Thomas Damina, wani mazaunin ƙauyen Gozaki a ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina, da ya yi siya kuɗin, ya tabbatar da cewa ya siya sabbin 'yan naira 1,000 na 20,000 a kan kuɗi na 25,000. Ya ce ya siya kuɗin ne a garin Zaria saboda ya matsu domin biyan leburorin da suka yi masa aiki a gonarsa ta noman rani, Daily Nigerian ta tattaro. A cewarsa Damina, 'yan kasuwa a ƙauyen Gozaki ba sa karɓar tsoffin kuɗi kuma babu sabbin a banki. Ba ni da sabbin da ya wuce na siya wurin masu talla. An gano cewa baƙar kasuwar sabbin kuɗaɗe na ci sosai domin mutane da yawa na siyan kuɗaɗe don gujewa asarar kuɗi yayin da wa'adin CBN ke ƙara matsowa. Babu kuɗi a ATM a lokacin da aka majiya ta ziyarci bankunan kasuwanci da ke yankin PZ a Zaria, babu injin ATM da ke ba da kuɗi. Harƙallar siyar da kuɗin Najeriya dai ya saɓawa dokar CBN sashi na 21 na shekara ta 2017 na 21 sakin layi na 4 a dokar. Duk da tanadin doka, dillalan da ke tallan sabbin kuɗaɗen na yawo a kasuwar Sabon Gari a Zaria ba tare da ɓuya ko tsoron kamu ba. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kaduna, DSP Muhammad Jalige, ya ce 'yan sanda za su binciki lamarin. To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha. A huta lafiya.